Sai ki saurara sosai. Wannan shine maganin mallaka. In dai kina so ki mallake mijinki, daman walhaman ki haɗiye shi, sai ka ce mallam so nike ni in kama kan. To in dai maganin mallaka ne, saurara ki ji. Yana ɗaya daga cikin maganin mallaka ya zamanto farko shine kin iya magana. Kina da mana wajen yadda za ki riƙa yi ma mijinki magana da kuma wanda ba mijinki ba, muharraminki, da kuma wanda ya zamanto ba muharrami ba, da muharrami da miji. Ki riƙe wannan yanayin yanda za ki riƙa yi ma mijinki magana. Na ɗaya kenan. Na biyu, yana ɗaya daga cikin riƙaƙƙun maganin mallaka shine iya abinci. Idan kin iya abinci, kin ɗauko wani gagarumin gatari na mallaka. Na uku, ya zamanto a ce kin iya tsafta kuma kina tsafta daidai gwargwado. Shi ma wannan yana ɗaya daga shika-shikan mallaka. Na gaba, tsafta kala-kala ce kuma sun kashi kashi uku. Akwai tsaftar badan, tsaftar jiki. Ki ƙware matuƙa wajen iya gyara jikinki. Duk wani lungu da saƙo da yake matattara ce ta zufa ko matattara ce ta gashi, ya zamanto kin gyara gurin, ya zamanto kin gyara gurin, ya zamanto guri ne wanda zai zamanto yana ƙanshi maimakon bashi. Idan na yi misalin su kamar haka: hamata, cibiya, kunne, can wajen fitsari. Ya zamanto kin yi matuƙa gaya wajen gyara irin waɗannan. Sannan bayan kunne shi ma yana ɗaya daga gurin da za ki gyara. Badan kenan. Ya zamanto duk lokacin da mai gida ya tunkaro ki zai riƙa jin wani sinadaran ƙanshi yana tashi. Kuma kun sani haramun ne a sa turare mace ta fita, amma a cikin gida ki balbala shi, ki na jiki ki na hayaƙi. Wannan badan kenan na jiki. Tsafta ta tufafi, ya zamanto kina da tsafta ta tufafi ta yadda za ki riƙa tsaftace kayanki. Akwai kaya kala uku: akwai kayan zaman gida, akwai kayan girki, akwai kayan kwanciya. So kayan kwanciya sun kashi su ma kuma kashi uku. Akwai na shan iska, akwai na lokacin sanyi, sannan kuma akwai kayan da ake sawa lokacin da za a yi breakfast ko kuma bayan an gama sallar asuba. Karatu ne mai tsada gashi nan ina muku. Allah dai ya sa mazan su ma su ji karatun su siyo muku su taimaka muku ta yadda za ku inganta mallaka. Namiji shi zai sa a mallake shi, mallaka shi zai sa a mallake shi. Wannan abin da ya shafi na kaya kenan. Yana da yawa bayanin, ina taƙaita muku ne. Sannan kuma akwai tsafta ta makan, shine tsafta ta guri. Ya zamanto kina tsaftace gidanki, kar a shigo a ga fo a can, a ga wani gutsuran tuwo a can, a ga wata barbaɗar shinkafa a can. Ya zamanto tsakar gidanki kullum aka shigo za a same shi tsaf tsaf. Sannan kuma cikin ɗakin ki uwa uba, kar a samu rigar yaro a can, can an sha koko ko gutsuran biredi, ko can ga wata taliya can a yarde. Ya zamanto kina tsaftace ɗakin ki. Tsafta ta gaba shine tsaftar bayan ɗaki. Idan har kika zamanto mace ce wadda bayinki bayan ɗakin ki ba a tsaftace yake ba, kin faɗi, ba za ki iya mallake miji ba. Wannan a taƙaice kenan tsafta ta makan, ta guri. Idan ya zamanto kin samu waɗannan gwalagwalan abubuwa, to kin mallake mijinki. Abu na gaba wanda shine yafi komai muhimmanci, shine wanda yake ba mutane wahala, shine wanda ake cewa mun cika magana, shine ake cewa ba mu da magana sai shi, shine wajen kwanciya. To ya zamanto wajen kwanciya kina ɗaya daga cikin wanda kike ba da gudunmawa ta yadda za ki mallake mijinki. Wannan guri ne mai sirri, ba mu cika fito da abin ɓaro-ɓaro ba, saboda wannan duniya ce, midiya ce, akwai yara akwai manya. Amma akwai karatuttuka da ake yi musamman ta waɗanda za ki iya mallakan mijinki ta wajen kwanciya. Ba abu ba ne baƙo, yana nan a littattafan musulunci, yana nan kala-kala. Kai ko al'ada kike menstruation, kina period, akwai salo da addini ya baki ta yadda za ki kula da mijinki, ki gamsar da shi a ya zamanto ya fita daga cikin in mutum ne mai sha'awa ko mai ƙosawa, za ki iya kame shi, ki zamanto kin biya mai buƙata ta fannoni daban-daban.
Wannan karatu ne mai tsawo kamar yadda na gaya muku. Idan kika zamanto kin mallake mijinki wajen kwanciya, shikenan kin gama komai. Shine babban maganin mallaka. Amma duk wanda zai zo ya ce miki ga wata laya ki ɗaura a tsakiyar kanki, ga wata laya ki sa a ƙarƙashin fulan mijinki, ko kuma ki je ki ɗan gutsuro gashin gemun shi, ko ki ɗauko singiletin shi, ko ki ɗauko ɗan tofin shi wanda yake sawa ki kawo min, za a baki maganin mallaka. Ke tun daga nan kin san kin zama lamba ɗaya 'yar wuta. Kina so ki shiga wuta ne da ƙarfi da yaji, ko kuma a je a kawo iyazu billahi jinin al'ada, ko a kawo waye waye waye. Duk waɗanda suke baku waɗannan, wallahi wallahi ko ya yi amfani a duniya na lokaci ne zai lalace. Sannan kuma ki je lahira ki haɗu da abin da kika yi. An yi baɗi ba rai. Me ake yi a so ake a gina lahira ba duniya ba. Ke kuma duniya kike so. To in duniya kike so, ga ta nan. Mu dai ga maganin mallaka nan mun baku fi sabilillahi. Allah ya sa ku yi.